Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen bada magunguna kamar su HIV, infection, ina masu matsalar basir, hawan jini, suga, istimina'i, hepatitis B, matsalar ciwon oda, ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, suga ko kuma sikila. Hakika cutar HIV tana da magani ba kamar yadda sauran mutane suka ɗauka ba. Domin ku cuta ce kamar sauran cututtukan da Allah Ubangiji ya saukar. Waɗannan magunguna su ne muke badawa a yi amfani da su akan matsalar HIV a samu waraka da ikon Allah. Wannan magunguna ana amfani da su ne tsawon wata ɗaya, daga nan za a samu waraka ga dukkan matsalar cutar HIV da ikon Allah. Ga masu fama da matsalar istimina'i wato masturbation, wanda ya far musu da matsaloli kamar irin su kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ku zo mun tana da muku ingantattun magunguna, wannan shine maganinku wato masturbation flush out, wanda ake amfani da shi tsawon sati 2 da kwana 3. Idan Allah yadda za ka samu waraka da ikon Allah. Babban ofishinmu na cikin garin Kano a Plaza, Na'ibawa Zaria Road, opposite Taj Bank. Sai kuma birnin Kebbi, muna nan a rafin Atiku kusa da Majalisa Royal Plaza, shago mai lamba 10. A ƙasar Nijar muna da ofishi a Maradi da kuma Zandar. Ina mazauna ƙasar Libya, muna da wakilai a birnin Sabaha, Misrata da Tripoli. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, mun tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka hada da addu'o'i da ayoyin Qur'ani. Insha Allah kuka yi amfani da wannan maganin za ku samu waraka da ikon Allah. Za ku iya samun sakonnin magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da yardar Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos.
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ga waina kuma ga wuri suna sawa a kai hari, ga kaina na ta yin jiri, halaye kin kin bari, kin ɓata mun dukan shiri, saƙon shi ne lu'ulu'u. Babbar haja ake faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi, shi ɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi, na ƙi zuma na yi rashin maɗi, zinari ko lu'ulu'u.
Ya zama dole na tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro.
Me kake nufi da haka?
In har ta matsa, wallahi sai ta tafi gidansu.
Ka daina wannan hasashen a matsayin mafita.
To sai me? Idan ka isa ka ce in tafi gidan namu, sai mu ga da ni da kai waye a jiki, mai gishiri ko mai goro.
Bari in gaya miki wata magana da baki sani ba. Wallahi a shirye nake in yi ma koma menene akan wannan auren.
Ni ma a shirye nake in tarwatsa farin cikinka da kuma auren. Mu zuba da ni da kai.
Nasir, zo mu bar gidan. Zo mu tafi, zo mu tafi. Ban mata gidan.
Ka je duk inda za ka je ka dawo, mu ɗora daga inda muka tsaya. Wallahi gidan nan sai ya zama maka kurkuku.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya.
Hajiya Salma, waya wace unguwa kawun nan ne yake ne?
Ya ka cika gaggawa ne haka?
Haba Salma, ai auren irin ku sai da gaggawa. In mutum ya tsaya wasa, ai sai dai kawai ya ji maganar ɗaurin auren ku.
Kana tunanin zan yaudare ka kenan?
A'a, ba na tunanin za ki yaudare ni. Kawai dai kin san an ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfi.
Zan fara magana da mahaifiyata. Idan suka yi magana zan faɗa maka. Amma a gida ɗaya za mu zauna da matarka ko kuma za ka raba mana gida ne?
Eh, in son samu ne gaskiya ina so ku zauna gida ɗaya. Saboda ina so ta gane shayi ruwa ne.
Wato za ka yi amfani da ni kenan domin gallaza mata kenan?
A'a, ko ɗaya. Kawai ina so ta koyi darasin zaman aure ne. Ta ga yadda za ki ringa ririta ni da kulawa. Amma in hakan bai miki ba, in kina so in ware miki gidan naki daban, sai ai haka.
Ina tsoron rikici ne kawai.
Haba, ta isa? Ai indai akan ki ne wallahi sai dai ta bar gidan.
Ka rufa min asiri. Kawai daga ganin hadari sai ka zubar da ruwan butar ka?
A'a. Ai ruwan butar zai ishe ni in yi wanka har in yi alwala.
Nasir kenan.
A'a. Wannan kuma wani ne?
Wani sakarai ne kawai mara rabo.
Ko dai bai iya Allahnsa ba ne ba.
Tsohon mijina ne.
To amma yanzu me ya zo yi?
Walar da kansa kawai.
A'a. Ko dai biko ya zo?
Biko? Da saki uku?
To amma in dai haka ne, lallai ba shi da rabo. Saboda duk mutumin da ya aure ki kuma ya rabu da ki, gaskiya ya kamata a jajanta masa.
Ko?
Sosai. Amma ni gaskiya a tunanina, ƙara ni in yi asarar miliyan 1000 ma a ce da in rasa ki.
Yayin da ka gama wannan rawar jikin, ka gano ta uku, duk za ka manta da wa'annan maganganun.
A haba Salma, Allah ya kiyaye. Ni ba haka nake ba. Daga ke ba ƙari an rufe ƙofa, ba ma a maganar wata. Ke ce ta ƙarshe. Yanzu dai a taƙaice ya batun zuwa wajen kawun namu?
Zan sanar da kai idan ka sake dawowa.
Salma, ni fa wallahi ji nake kamar kar in tafi wallahi.
Ka daure ka tafi, za ka dawo ai.
Anya kuwa?
Ka tafi.
To bari in ta kallon ki na ɗan wasu lokuta.
Salamatu, me yasa kike guduna ne?
Ba gudun ka nake ba. Ina gudun fassarar da mutane za su yi mana ne idan sun gani da kai.
To wai ke yanzu in tambaye ki. Cire ma magana wani yadda za a tsinka fassara mu. Waye na ganki tare da shi a ƙofar gida?
Bazawarina ne da muka fahimci juna za mu yi aure.
Ok, bazawarin ki da kuka fahimci juna za ki aure shine ba za ki gaya min shi ba in tantance shi?
Au, sai ma ka tantance shi?
Ah, eh mana. To wannan abin tsara muka yi fa. To me yasa ba zan tantance shi ba? Ke ka sani in an je an yi reshe juye da mujiya fa. Aka auki aka kika nemo wanda ba zai sake ki ba fa.
Zulumin me kake yi?
Ah, kamar ya me nake zulumi? Ina Allah Allah ki gama ne ki dawo gidana.
Lafiya kai shiru?
No, kawai ina tunani ne kada ki je ki aure ki min kada ki min shigo shigo ba zurfi kuma ki aure ki ji daɗin zaman ki ki fitowa.
Baka yarda da ni ba kenan?
No, ba wai haka ba ne, kin san shi ɗan adam duk yadda ka san shi cikin minti 1 ko minti 2 yana iya canza hali. Kin gane? Kuma yau ni zaki yi tsaki? To me ya zafi haka?
Tunda baka gamsu da nawa tsarin da na zo da shi ba, sai ka kawo naka wanda ya fi shi.
Ba damuwa Salamatu na. Na haƙura za a yi naki saboda a zahirin gaskiya ba zan iya rayuwa mai daɗi. In ji daɗi in yi nishaɗi a rayuwata in har ba kya kusa da ni.
Shikenan, zan sanar da kai ko me ake ciki don a kawo ƙarshen wasan.
To, Salamatu. Allah ya sa dai kadari shi juyi da mujiya. Ki bar ni ina can ina hamma, ke kuma kina can kina jin daɗin rayuwar aurenki.
Wai me yake damun ka ne?
Soyayya ki ce take damuna da kuma rashin ki.
Kanka ake ji.
Eh, na ji a ji kai nan nawa ai magana gaskiya ce.
Mai babbar haja lu'u-lu'u. Yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya.
Gaba ɗaya hankalinsa ya koma kan auren nan. Duk wani tashin hankali da barazana sun ƙi aiki.
A ina ya samu matar?
Ban sani ba, amma daga dukkanin alamu bazawara ce.
Bazawara kuma?
Akwai matsala ne?
Wanda ya riga ka bacci zai riga ka tashi. Za ta iya fin salon iya riƙe miji. Yanzu duk matakin da za mu ɗauka ko loƙo ne. Dole sai mun yi bincike mun gano wace ce ita da inda take, sannan mu gano inda za mu kamo bakin zaren.
To ko bokaye za mu fara bi ne?
Idan kuma ta fi ki ƙwarewa a wannan fagen fa? Ke dai kawai ki bari zan yi bincike in gano wace ce ita.
Zabo ne, akuya da fata kura, me yake faruwa?
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya.
Da Allah ka yi haƙuri da Allah, tambaya nake da ita da Allah.
To Allah sa na sani.
Akwai wata baiwar Allah da aka ce min a nan unguwar take, Hajiya Salma. Za ka ganta haka, wata ba mai tsayi bace can ko ba gajera bace, fara haka.
Hajiya Salma kuma?
Eh.
Kuma a nan unguwa aka ce ma?
Eh, lalle na tambayi yara na suka ce a nan unguwar take. Fara ce dai haka za a ganta haka mai ɗan yawan fara'a haka.
Oh, na gane ta.
Yawwa.
Wannan baiwa Allah zaka ce mun. Ai ta kusa aure ma ai. Duk yamma take wucewa ta nan Idan ta fito ta nan sai ta wuce ta nan.
To.
To amma gaskiya abin da na sani akan ta shine bikinta ya kusa.
Ikon Allah. Ai ni ma akan bikin zan je mi. Da Allah ina ne gidansu da Allah?
Eh to. Ta nan take fitowa.
Nan ko?
Cikin wannan layin ba?
Wannan layin, eh.
Eh.
To.
Idan ta fito sai ta nan. Amma kamar gida na ɗaya, na biyu, to na ukun nan ne gidansu.
Eh. To alhamdulillah. To Allah to na ɗan yi parking ɗin mashin ɗina da Allah. Zan ɗan shiga in tabbatar da gidan in ba ta nan in an jima na dawo.
A'a to ba komai.
Eh zan zo in ɗauka da Allah.
To ba komai. To ba
Yawwa na gode. Fito bari in je in gani.
Ikon Allah kenan. Idan ma kai ne mijin nata, ai ba wani abu ne wannan. To, Allah ya sa mu dace.
Babbar haja lu'ulu'u. Yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u.
Yes?
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Sani?
Yawwa, sannu.
Ina wuni?
Ah, lafiya ƙalau.
Kin ga baƙin fuska ko?
Eh, wallahi kuwa.
A dama biki muka zo nan anguwan gidan nan da yake kusa da ku. Shi yasa na ce da Allah idan babu damuwa za mu yi sallah.
Ok, to shikenan ba damuwa, ku shiga ku zauna.
Idan mun gode.
Mun gode.
Wato Ustaz, abin da ka gaya min fa yana nema ya ɗan rikitar da ni. Tabbas na je unguwar yarinyar nan. Na tambayi wani mai kanti a unguwar.
Na'am.
Ya tabbatar min a nan unguwar take, sannan kuma ya nuna min gidan. Ban dai same ta ba, amma dai ina shirin zan sake koma.
To amma da ya tabbatar ma me ya ce ma a kanta?
Eh a kawai abin da ya ɗan tsorata ni, ya gaya min cewar akwai wani da ake sa ran yin auren su tare da shi.
Na'am. To, an zo wajen.
To,
Tunda tana da wanda suke shirin aure.
eh,
Addinin Musulunci neman aure akan aure haramun ne. Kawai ka haƙura da ita.
ai ba cewa aka yi an ba da ita ba, cewa aka yi dai ake sa ran.
To, kai dai har yanzu kana son ta.
Wallahi gaskiya har yanzu ina jin tare na kam.
Shi ne kana son ta. Ni ina ba da shawara idan har tana da wani tsayayye, dama ba a yi nisa ba, ka koma gida, ka samu wata a gida ka aura. Saboda ba na son kwaɗo. Ita rayuwar addinin Musulunci yana da sauƙi, kuma shi auren nan ko in ce addinin Musuluncin gaba ɗaya nasiha ne. Kada a zafafa.
Haka ne, to ai Ustaz tunda har babata ta bani damar ko a ina ne in nemo aure, in Allah ya so yarda ba matsala za mu duba.
To, Allah ya ba mu nasara, na dai fuskanci dai ba a son gidan nan.
Amin. Amin.
Gidan nan fa dahir ne ba.
Eh, a ba ya ba zan ki gida. Ai ba ki gida ba.
To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa albarka.
Amin.
Allah ya sa abokiyar arziki ce.
Amin.
Yawwa, ai ina gani.
Sannu ku.
Yauwa sannu.
Har kun idar da sallar kun gama cin abinci?
Wallahi mun gama, mun gode sosai, za mu tafi.
To shikenan, bari in je in kawo muku ruwa.
A'a, tafiya fa za mu yi ko?
Wannan ma ya ishe mu, mun gode wallahi.
Gaskiya in kuka min haka ba zan ji daɗi ba.
To shikenan.
Amma fa yarinyar nan bata san mun zo ganin ƙwaƙwaf ba ne a gidan nan ko?
Kuma fa kamar za ta yi sanyin hali da ganinta.
Ke dai bari, ba a san alwalan kifi a ruwa ba. Kawai gwara mu zauna da ita sannan mu gane halinta.
To yanzu dai kin ga ba za mu zauna mu shantake a nan gidan ba. Za mu yi gaggawa mu tafi kar nan mijinta ya zo ya same mu a nan gidan, kar dafa kilo ta jawo bau. Kin gane abin da nake nufi. Sannan ki da ƙoƙari. Sannu fa.
Mun gode fa.
Ba damuwa. To.
Amma dai ai ba dole ba ne sai na yi murmushi daga nan ko?
Amma kuma ba sa ganin wanda suke zaune a nan gurin gefen mu.
Ai ba za su gansu ba ai, ina za su gansu?
Karkace suka ɗauki kyamarar kenan.
Ai ni wannan mayafin ma wallahi munafiki ne ya ki tsayawa.
Kowa.
Wannan mayafin ma ne.
To wannan mayafin ta ina suke kawo?
Ba kya ganin mu ƙofar gidan nan ne?
Baƙo kika yi daga alama.
Ni ko ke?
Ke dai? Ni gidanmu ne?
To.
Sannun ku da zuwa.
Yauwa sannu.
Ni dama na gaya miki na san za a rina.
Amma me ke nufi?
Zawarci ne ya kawo shi mana, ba na gaya miki ba. In ba san ki ai ba zai biyo ki ba har gida.
Wannan mutumin? Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Sannu?
Yawwa sannu.
Na gaji.
Kin ganni kamar saukar ruwan sama ko?
Ko dai ka canza shawara ne ka dawo karɓar kuɗin aikinka?
Ah, ko ɗaya. Wata muhimmiyar magana ce ta kawo ni wajenki. In ba za ki damu ba.
Dama ka san gidanmu ne?
Ni ban san gidanku ba, amma dai a cikin yarana a gareji akwai wanda ya san unguwarku. To shi yasa da na shigo unguwar ina tambaya. A yanayin tambayar da nake, na lura kaf unguwar nan babu kamar ki. Shi yasa ban ma sha wahala ba, kawai aka ce ga gidan nan.
To, me ya faru?
Ah, ba wani abu ba ne ya faru. Alkhairi ne. Idan ya samu ka in kyakkyawar zuciya ce da kai sai ka raba shi. Kai kuma idan bai same ka ba ka ga wanda yake da shi sai ka zo karɓa. Ah, ko da kika je gareji ina ganin ki ban tsaya na wahal da ƙwaƙwalwata ba, zuciyata ba ta wahalar da ni ba. Wallahi sai jikin samu muhalli a cikin zuciyata. To kin ga bai kamata kuma in matsa kaina ba, ya kamata in zo in amayar miki. Eh, wallahi soyayya sosai, kuma in Allah ya yi ki zama matata mu samu zuri'a mai kyau.
Ni kake so? To, ai ko idan mafarki kake, gwara ka farka daga mafarkin nan. Domin daga ganin linzami ka san yafi ƙarfin bakin kaza.
Haka ne. Amma wannan karin magana ne da Bahaushe ya yi. Amma a wannan zamanin da ake kiwon kajin gidan gona, da za a daure a jarrabawa kazar gona wannan linzamin tiƙeƙen zakara, wataƙila zai iya ɗauka. Ki daure ki ɗan bani lokaci, ki ɗan saurare ni ki ji sala-sala zance na, wanda tanadinsa ne na zo miki da shi. Ikon Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummarmu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyarmu To insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Kam.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji, wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wanda nake ba da shi ake warkewa, gwadajen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
'Yan mata adon gari, ga goshi ga kwanan yunwa, amma ba zan yi fushi ba, domin an ce da rashin tayi akan ba arha. To duk tsadaki in Allah ya so yarda zan sake nazari. Ba ni da kuɗi ne. Wataƙila yarinyar nan da ta ga alamar kuɗi a tattare da ni, da ba ta yi haka ba. Allah na nan.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun Saƙon Kau da jiya, amma in mun so mu sani.
Ba dai na ga gidan ba. Yarinya aikin shiga uku.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri. Sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u.
Matar bakanike ake ciki ne.
Amma wai wannan mutumin kan shi ƙalau kuwa?
Shi so ina ruwansa. Ya ganki yana son ki, shi ya biyo ki har cikin gida.
Amma yanzu dan Allah Asiya, idan ba duniya ta yi min tutso ba, ina zan kai wannan mutumin da yake kwana cikin baƙin mai?
Ina da fatan kun rabu cikin salin ahalin, baki ci zarafin sa ba.
Ai in gaya miki, sai na yi yunƙurin gaya masa kakkausan maganganu kawai sai in tuna wannan mutuncin da ya mana kwanaki.
To ya za a yi? Ke haka Allah ya yi ki tun muna 'yan mata kina da farin jinin maza.
To da me ya amfani ni? Ba gashi ina ta fama ba?
Haka take kaddarar ta zo. Zaune mu sha hira.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya.
My love.
Na'am.
Ya ne? Ina ita gawar taki?
Yau mijinta yana gida, ba za ta samu fitarwa ba.
Ni ke ma da kina gidanki kin ga da kin huta don nan bulayi.
Oh, bulayi ma nake yi? Ban da aikin yi ko?
A'a, ba haka nake nufi ba. Yanzu dai ya ake ciki?
Ni fa yanzu taura biyu nake taunawa.
Kamar ya taura biyu kike taunawa?
Nasir ya zo gidanmu ya ga kawuna, ya ba shi damar ya zo ya turo iyayensa. Sannan sai kuma wani bakanike wanda tun da ya gani shi ma yake ta bibiyata.
Bakanike?
Na kwana ina yin tunani, na rasa wanne cikinsu.
To amma shi bakaniken daga ina ya bullo?
Wani ne wanda motata ta samu matsala na je na kai mishi gyara.
Kin san yadda za a yi? Ki zaɓi bakaniken.
Bakanike?
Eh.
Kin samu gidansu? Ta yaya?
Zainab kenan, kina manta wace ce. Ai ba ma gidansu ba, har hoton ta sai da na samu.
Kai?
Me ya faru?
Ai na san wannan. Ke ina kika samu wannan hoton?
Da na tsananta bincike sai na gano ashe makwabciyar wata ƙawata ce. Ita ce ta tura min hotonta.
Ni ma na san ta.
A ina?
Jiya fa har gidan nan suka zo. Ta ce min wai biki suka zo yi a unguwan nan. Shine suka zo in ba su wuri su yi sallah. Kuma fa har abinci na ba su.
Lallai kin haɗu da 'yar bariki. Zuwa kawai ta yi ta ga yanayin gidan da kuma ke ɗin saboda ta shirya inda za ta yi ta shigo gidan.
Kan uba?
Lallai akwai babban aiki a gabanki Zainab. Tabɗi. An feɗe biri har jelarsa akan ita wacce ta fi ki wayewa da kuma salon iya riƙe miji.
Na shiga uku. Raliya, ina mafita?
Mu fara tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ga waina kuma ga wuri suna sawa a kai hari, ga kaina na ta yin jiri, halaye kin ƙi kin bari, kin ɓata mun dukan shiri, saƙon shi ne lu'ulu'u.
Mai ƙoshi ne ake siɗi, shi ɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi, na ƙi zuma na yi rashin maɗi, zinari ko lu'ulu'u. Lu'ulu'u, mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ba na son.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Kam.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Rai da rai.
Tunda ka ce kuskure ne, to zan maka hukunci akan kuskuren da ka aikata. Lauje!
Sa'ima.
Ka ɗauke shi, ka samu daidai hannayensa, ka datse min su. Zan yi maganin ka.
Gawar ce kika ɗauko kika kawo min har cikin gida?
Wallahi inna ba gawa ba ne, bai mutu ba.
Ba gawa bace, uwarki ce?
Bai mutu ba wallahi.
Ya tabbata, bai mutu ba.
Lafiya, na ganka da wuka kana neman Balaraba?
Ina bakon da ta zo da shi? Domin ko duk garin nan babu wanda bai san cewa Balaraba ni zan aure ta.
In na kashe ganin wannan kar ba za ta iya komai ba sai an motsa ta, haka shi ma ba zai iya komai ba.
Ta yaya za mun bai ko da yarinya kuma ta kawo wani gardi ta ajiye a cikin gidan nan, kuma in yi magana a ce ban da hankali? To wallahi sai na sassara shi. Ka tattara kayanka ka bar garin nan, idan ba haka ba ni ne ajalinka.
Wallahi idan haka ta faru babu ni babu kai har abada, na faɗa maka.
Balaraba, yanzu akan wannan bakon kike faɗa min wannan maganar?
Babu abin da ba zan yi ba in dai akan sa ne, na faɗa maka ka fita daga sabgarsa.
Kai kuma wallahi akan Balaraba ni ne ajalinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke da Allah dakata.
Zan ajiye wannan soyayya ta mu fa wanka miki mari, daga baya kuma in zo in rarrashe ki.
Duk da na rasa ka, wallahi ni ma an rasa ni.
Rai da rai.
Na ga Haidar da ido na bai mutu ba.
Muddin Haidar yana raye, ba za ka mallaki Karimatu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kansa kawai na gani da jini ban gan shi ba. Ba zan iya jura ba. Ki faɗa min me ya faru da shi. Zan cutar da shi ne?
Saboda tare kika fita da shi.
Na fi ki kusanci da Haidar, na fi ki son Haidar, na fi ki ɗawainiya da Haidar.
Rai da rai.
Wallahi Allah in kaga an yi to sai dai in bana numfashi. Me haɗin ki da shi?
Ni ma ganye kana min wani gane gane shi yasa.
Na kasa fahimta ko me ke faruwa?
Ai ni na daɗe da fahimtar.
Wai me yasa kullum ba kya son a zauna lafiya da ke? In kuma nace ba zan ɗauki gaskiyan ba fa.
Ki kashe kanki kawai ki huta.
Wanda aka ci amana ba shi ya dace ya mutu ba. Wanda ya ci amana shi ya fi cancanta ya mutu.